Eh, da Hausa za mu ci gaba. Wa ba'd, Shehu ya ce bayan hamdala, bayan basmala da hamdala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayin da Allah mamallaki tabbatacce ya nufin bayyana ya fito da hasken wato shugabanmu wato Annabi Muhammad, ya sanya shi kuma halitta keɓantacciya kuma zati wanda yake mustaƙilli da masa ƙandamci, kuma ya samar da samuwa da wannan hasken daga tsantsan fadalarsa da karamcinsa da baiwarsa. Da Allah ya nufi haka sai ya halicci hasken shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun gaban ya halicci shamakai da al'arshi da abin da yake cikin su. Ya sanya wannan hasken ya zama ginshiki na haske yana tsarkake Allah ta'ala tun kafin durra da al'arshi da kursi da shekara wato ɗari, shekara 200,000. An karɓo daga Sayyidina Ali kallama ɗan Abi Talib, Allah ya girmama fuskarsa. Sayyidina Ali ya ce Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun gaban ya halicci sammai da ƙasai da al'arshi da kursi da shamakai da aljanna da wuta da duniya da lahira da Adama da Shisan da Nuhan da Ibrahima da Sulaimana da Musa da Isa da shekara 600,000 da shekara 24,000. Sannan wato sai ya halicci wato shamakai 12 bayan ya halicci wannan hasken. Shamakin farko sunansa hijabul qudrati, shamaki na biyu hijabul azmati, shamaki na uku hijabul minnati, shamaki na huɗu hijabul rahbati, shamaki na biyar hijabul sa'adati, shamaki na shida hijabul karamati, shamaki na bakwai hijabul manzilati, shamaki na takwas hijabul hidayati, shamaki na tara hijabul nubuwati, shamaki na goma hijabul rif'ati, shamaki na 11 hijabul da'ati, shamaki na 12 hijabul shafa'ati. Sannan sai tsaye da wato hijabul qudrati wato a cikin wannan haske wato shekara 12,000. Eh, sai tsaye da kai wannan haske a cikin hijabul qudrati shekara 12,000. Hasken yana cewa subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabil azmati sai ya tsaye da wannan haske shekara 11,000, yana cewa subhana alimis sirri wa akhfa. A cikin hijabil minnati sai ya tsaye da wannan hasken shekara 10,000, hasken yana cewa subhana rafi'il a'la. A cikin hijabin rahmati sai ya tsaye da wannan hasken shekara 9,000, hasken yana cewa subhana ra'ufir rahim. A cikin hijabin sa'adati sai ya tsaye da wannan haske wato shekara dubu wato dubu sai ya tsaye 8,000, hasken yana cewa subhana man huwa da'imu la yazul. A cikin hijabil karamati sai ya tsaye da shi 7000 sanatin shekara 7,000, hasken yana cewa subhanal alimil Hakim. Sai ya tsaye da wannan hasken a cikin hijabil manzilati shekara 6,000, hasken yana cewa subhana zul mulkil a'la. Sai ya tsaye da wannan hasken a cikin wato hijabil hidayati shekara 5,000, yana cewa subhana rabbil arshil azim. Sai ya tsaye da wannan hasken a cikin hijabin nubuwati shekara 4,000, hasken yana cewa subhanallahi wa bihamdihi. Sai ya tsaye da wannan hasken a cikin hijabin rif'ati shekara 3,000, hasken yana cewa subhanal malikil quddus. Sai ya tsaye da wannan hasken a cikin hijabin da'ati shekara 2,000, hasken yana cewa subhanal qadimil azali. Sai ya tsaye da wannan hasken a cikin hijabin shafa'ati shekara 1,000, sai ya zama hasken yana cewa subhanal malikil ma'bud. Cewa ya ce ammu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma Abbas dan Abdul Malik, Abbas dan Abdul Muttalib ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa min qabli hadib fi zilali wa fi musawdin haisu.